Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Na zo mana da wani application ne wanda in dai kai musulmi ne, to ya kamata ka yi amfani da shi. Kuma in dai kana son koyon Ƙur'ani da tajawidi, ka yi amfani da shi saboda zai baka dama ka koyi tajawidi. Application ne da zai koya ma dukkanin yadda ake furta kowane huruf da dukkanin yadda, misali kamar gurin kaurarawa za ka kaurara, wajen sirantawa za ka siranta. Sannan kuma zai nuna ma dukkanin wasu maddoji da shadda da wasu duk ƙa'idojin karatun Alƙur'ani mai girma. Ku yi amfani da wannan application ɗin. Saboda haka idan kuna so ku yi amfani da shi, ku biyo ni a cikin bidiyon domin na nuna muku yadda ake amfani. Application ɗin application ne kamar yadda na gaya muku da zai baka dama ka koyi Ƙur'ani ta yadda za ka san dukkanin hukunce-hukunce na Alƙur'ani. Saboda haka mu je Play Store yanzu mu ɗauko wannan application ɗin. Abin da za ka fara yi shine za ka je cikin wayarka ka duba ka lalubo wannan application ɗin. Abin da za ka yi, sai ka zo ka rubuta Second Teacher. Second Teacher. Kun ga gashi nan ya fito ma. To bayan ka yi searching wannan application ɗin, zai fito ma da su kamar haka. To amma a nan wanda za mu yi amfani da shi shine wannan, gashi. Kamar da kuke gani, gashi nan. To idan baka da shi, zai nuna maka alamar ka yi download. To amma ni na riga na ɗauko shi saboda in sauƙaƙa aikin ba tare da bidiyon ya yi tsayi ba. Sai in danna alamar open, kai kuma sai ka danna alamar download. To kamar yadda kuke gani, wannan ita ce fuska da wannan application ɗin bayan ka riga ka ɗauko shi zai buɗe ma. To a nan za ka ga gashi nan an yi ma gida gida gida. Yanzu misali abin da za mu fara shiga, mu fara zuwa mu duba nan alphabet. Idan ka duba nan alphabet, gashi misali yanzu sai ka danna kan alif.
Alif.
Kun ga gashi nan ya nuna ma da yadda za ka fitar da shi tun daga maƙogwaro da yadda yake fita da kuma yadda komai da komai za ku faɗa.
Ba.
Kun ji ko? Gashi.
Ta.
To haka nan idan ka fita, idan ka shigo nan gurin, misali kamar ba ko ina zan shiga ba. Yanzu sai ka zo ka shiga nan reciting rule. Kun ga ɓangaren tajwid kenan. To yanzu za ka iya danna na farkon nan ka ga mai long vowels, ma'ana kamar irin su madda, kamar irin su alif da wawun da ya. To sai ka koyi ya ake furta su. Saboda haka bari in danna mana ku ji wannan application ɗin ta yaya yake faɗin kowanne.
Kana.
To kun ga ga alamar abin da aka ja an yi masa ja, ma'ana alif an ja shi.
Shani'aka. Hamiya.
Gashi nan kuma kowanne da fataha aka yi shi. Saboda haka wannan application ɗin zai matuƙar taimaka mana.
Kana. Kana.
Yauwa. To nan kuma gurin nan za ka iya zuwa ka zo ka danna wannan alamar ta ƙasa mai jan nan ka faɗa kai ma, sannan sai ka ƙara kunna ka ji shin kana faɗi daidai ko kuma ba ka faɗi daidai. Kun ga wannan gashi nan harful maddi ne guda uku, gashi nan alif da wa da ya. To idan ka zo gashi nan za ka ga doubling, ma'ana tashdid, ma'ana shadda. Kun ga gashi nan Allahu inna, bari ku ji.
Allahu. Inna.
Kun ji?
Anna.
To shi ma haka za ka yi, gashi nan duk ka zo ka faɗe su yadda suke. Haka nan ma idan ka shiga nan sukun, to kun gan shi nan shi ma gashi nan.
Khairun.
Kun gani?
Abdan. Khairun.
Kun ji? To haka wannan ma in ka zo a ta marbut, kun ji? Bari ku ji wannan.
Na'imatun. Na'ima.
Kun ji?
Radiyatun.
Gashi nan radiya.
Radiya.
To kun ji? Duk gashi nan kowanne da duk yadda ake furta shi. Haka nan idan ka zo komai zai furta ma ya kuma ka kunna ka ji ya kake faɗi. Daɗin daɗawa bayan nan a wannan application ɗin akwai abubuwa da yawa a ciki. Kun gani nan gashi nan attahiyyatu ne gashi nan.
Attahiyyatu lillahi was
To kun ga a nan ma za ka ga gashi nan yadda za ka faɗa attahiyyatu lillahi. Za ka ji muna cewa attahiyyatu lillahi. To gashi nan yadda ake furtawa da yadda ake komai. Wannan application ɗin, 'yan uwa, zai taimake mu a mu'amalar mu da wayoyin mu. Sannan ga kiran sallah, ga istiqama, iqama kai na. Gashi nan kun gani? To haka ne shi ma idan ka
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kun ji? Ga azan, kiran sallah, ga Quran MP3. Amma shi yauwa kun gani za ka sauke da surar da kake so ka sauke sai kana saurare, ga kuma sunayen Allah Subhanahu wa ta'ala gashi nan shi ma. To kun ji? Saboda haka wannan application ɗin, 'yan uwa, application ne da Gaskiya zan ce duka applications ɗin da muke kawowa a baya applications ne da za su taimaka ma wajen ka iya wani abu a cikin wayarka. Amma wannan application ɗin application ne na daban, domin application ne da idan ka yi amfani da shi zai taimake ka a nan duniya kuma zai taimake ka a lahira. Domin zai koya ma ka koyi karatun Alƙur'ani, littafi mafi tsarki a duniya. Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau. Amma da Allah kada ku manta da yin sharing na wannan bidiyon domin al'umma musulmai su amfana da wannan tagomashin.